Assalamu alaikum. Tambayar da za mu amsa a yau ita ce, wane mataki ya kamata ka ɗauka yayin fara sana'a ko kasuwanci? Ina yawan samun saƙo na neman shawara akan fara sana'a ko kasuwanci. Kuma magana ta gaskiya, duk wanda zai baka shawara akan fara sana'a ko kasuwanci, akwai wasu tambayoyi da ya kamata ya yi maka ka amsa, waɗanda su ne za su ba da haske na irin sana'a ko kasuwancin da ya dace da kai da kuma inda kake domin samun nasara. Abin da ya kamata mu fahimta shi ne, ba a fara sana'a ko kasuwanci saboda kana da jari ko saboda ka ga wata sana'a ko kasuwanci ana yi suna baka sha'awa. A duk lokacin da za ka fara kasuwanci ko sana'a, to akwai abubuwa guda uku da ya kamata ka tantance, ko kuma wasu tambayoyi da ya kamata ka samo amsarsu. Na farko shi ne ka duba muhallin da kake zaune, ka gani wane kasuwanci ne ko sana'a wanda ake buƙatarsa a inda kake kuma babu mai samar da shi. Idan ka tantance irin wannan kasuwanci ko kuma aiki kuma ka samar da shi, to insha Allahu za ka gina sana'a mai ɗorewa. Mataki na biyu shi ne ka sake duba dai muhallin da kake zaune, ka gani wane irin sana'a ko kuma wani kasuwanci ne ana yin sa a inda kake kuma ana buƙatarsa, amma masu samar da irin wannan kaya ko kuma sana'a ba sa gamsar da abokan hulɗa ko kuma kwastomominsu yanda ya kamata. Kuma kai kana ganin kana da ƙwarewa a yanda za ka samar da wannan abun ko kuma aikin a cikin ƙwarewa sama da yanda ake samar da shi. Idan ka tantance irin wannan, to shi ma insha Allahu za ka iya kafa sana'a wacce za ta ɗore kuma ta samar da arziki. Mataki na uku shi ne ka duba kanka kai, wane irin kasuwanci ka iya ko wace irin sana'a ka ƙware a kanta kuma za ka iya samar da ita yanda za ka iya gamsar da abokan hulɗa. To daga nan sai kuma ka binciki ina ne ake buƙatar wannan sana'ar, inda kuma za ka iya zuwa ka samar da wannan sana'a ko kuma aiki yanda za ka gamsar da abokan hulɗa kuma ka gina sana'a mai ɗorewa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin tambayoyin da ya kamata a amsa ko ka amsa su ko kuma mai baka shawara ya amsa maka su. Amma idan aka baka shawarar fara sana'a kaza ba tare da fahimtar muhallin da kake zaune da kuma buƙatar al'ummar da kake tare da su ba, ko kuma giɓin da ake da shi na wata sana'a ko kasuwanci wanda ake samarwa wanda kuma kai za ka iya inganta shi ka samar da shi ba, ko kuma fahimtar kai ƙwarewarka a cikin wata sana'a ko wani aiki ko kasuwanci tare da nemo inda ake buƙatar wannan sana'ar ko kasuwancin, ya zamana kuma kai za ka iya barin inda kake ka je inda ake buƙatar wannan sana'a ko kasuwanci ka samar da shi gwargwadon yanda abokan hulɗa za su gamsu. To gaskiya za ka iya shiga garari, ko dai ka lalata jarinka ko kuma ka ɓata lokacinka ka fara sana'ar da ba za ta ɗore ba, kuma daga baya ka dawo kana zargin kanka ko kana zargin wanda ya baka shawara. Don haka duk lokacin da za ka fara sana'a ko kasuwanci, ka yi ƙoƙari ka tantance waɗannan matakai guda uku ɗin. In Allah ya nufa ka jajirce, za ka samu biyan buƙata kuma ka gina arziki mai ɗorewa. Sunana Bello Ado Hussaini. Na gode. Jama'a, assalamu alaikum. Tambayar da za mu amsa a yau ita ce, wane mataki ya kamata ka ɗauka yayin fara sana'a ko kasuwanci? Ina yawan samun saƙo na neman shawara akan fara sana'a ko kasuwanci. Kuma magana ta gaskiya, duk wanda zai baka shawara akan fara sana'a ko kasuwanci, akwai wasu tambayoyi da ya kamata ya yi maka ka amsa, waɗanda su ne za su ba da haske na irin sana'a ko kasuwancin da ya dace da kai da kuma inda kake domin samun nasara. Abin da ya kamata mu fahimta shi ne, ba a fara sana'a ko kasuwanci saboda kana da jari ko saboda ka ga wata sana'a ko kasuwanci ana yi suna baka sha'awa. A duk lokacin da za ka fara kasuwanci ko sana'a, to akwai abubuwa guda uku da ya kamata ka tantance, Ko kuma wasu tambayoyi da ya kamata ka samo amsarsu. Na farko shine ka duba muhallin da kake zaune, ka gani wane kasuwanci ne ko sana'a wanda ake buƙatarsa a inda kake kuma babu mai samar da shi. Idan ka tantance irin wannan kasuwanci ko kuma aiki kuma ka samar da shi, to insha Allahu za ka gina sana'a mai ɗorewa. Mataki na biyu shine ka sake duba dai muhallin da kake zaune, ka gani wani irin sana'a ko kuma wani kasuwanci ne ana yin sa a inda kake kuma ana buƙatarsa, amma masu samar da irin wannan kaya ko kuma sana'a ba sa gamsar da abokan hulɗa ko kuma kwastomominsu yanda ya kamata. Kuma kai kana ganin kana da ƙwarewa a yanda za ka samar da wannan abun ko kuma aikin a cikin ƙwarewa sama da yanda ake samar da shi. Idan ka tantance irin wannan, to shi ma insha Allahu za ka iya kafa sana'a wacce za ta ɗore kuma ta samar da arziki. Mataki na uku shine ka duba kanka kai, wani irin kasuwanci ka iya ko wace irin sana'a ka ƙware a kanta kuma za ka iya samar da ita yanda za ka iya gamsar da abokan hulɗa. To daga nan sai kuma ka binciki ina ne ake buƙatar wannan sana'ar, inda kuma za ka iya zuwa ka samar da wannan sana'a ko kuma aiki yanda za ka gamsar da abokan hulɗa kuma ka gina sana'a mai ɗorewa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin irin tambayoyin da ya kamata a amsa ko ka amsa su ko kuma mai baka shawara ya amsa maka su. Amma idan aka baka shawarar fara sana'a kaza ba tare da fahimtar muhallin da kake zaune da kuma buƙatar al'ummar da kake tare da su ba, ko kuma giɓin da ake da shi na wata sana'a ko kasuwanci wanda ake samarwa wanda kuma kai za ka iya inganta shi ka samar da shi ba, ko kuma fahimtar kai ƙwarewarka a cikin wata sana'a ko wani aiki ko kasuwanci tare da nemo inda ake buƙatar wannan sana'ar ko kasuwancin, ya zamana kuma kai za ka iya barin inda kake ka je inda ake buƙatar wannan sana'a ko kasuwanci ka samar da shi gwargwadon yanda abokan hulɗa za su gamsu. To gaskiya za ka iya shiga garari, ko dai ka lalata jarinka ko kuma ka ɓata lokacinka ka fara sana'ar da ba za ta ɗore ba, kuma daga baya ka dawo kana zargin kanka ko kana zargin wanda ya baka shawara. Don haka duk lokacin da za ka fara sana'a ko kasuwanci, ka yi ƙoƙari ka tantance waɗannan matakai guda uku ɗin. In Allah ya nufa ka jajirce, za ka samu biyan buƙata kuma ka gina arziki mai ɗorewa. Sunana Bello Ado Hussaini. Na gode.